Abban Sojoji, littafi na 170 daidai. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Abban Sojoji, littafi na 170. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda "Ya jikin naki?" "Da sauƙi," ta amsa mishi da ƙyar, bakinta na ta ya ɗan lafa. "Kina jin yunwa?" A littafin da gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Littafin ya samu rubutu daga Hafsat Bature, wanda ni Sadiq Namiji One nake karanto muku shi. Kuna kuma iya samun shi a YouTube mai suna Sadiq Namiji One. Ku danna like, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa. Jinjina mishi kai ta yi alamar eh. Dogon yatsan hannun shi ya zura mata a bakinsa, sai gashi ta buɗe small mouth ɗinta tare da kama yatsan hannuwan nashi. Wani irin shock ya ji, da sauri ya zame yatsan dan ma baya so ya shiga wani yanayi a wannan hali da ake ciki, musamman ma ita da bata jin daɗi tun jiya, domin dai in ya shiga wani hali ba ƙyale ta zai yi ba. Fresh milk ɗin ya ɗauka tare da cire murfin, ya ɗan kafa mata robar a bakinta. A hankali ta shiga shan madara, natsuwa yayi yana kallon shan shi yadda take yi. Shi kanshi mamakin yadda ya damu da ita sosai yake yi. Yadda take shan fresh milk ɗin nan ba ƙaramin sha'awa ta bashi ba. Sai da ya sa ta shanye ta tas, sannan ya janye robar daga bakinta. "Kin ƙoshi?" Ɗaga mishi kai ta alamar eh. Ba don ta ƙoshi ba, amma ta ji sauƙin cikinta. "Za ki iya wanka?" Ɗaga mishi kai ta alamar eh. Ta yi tunanin cewa zai ce ta tashi ta tafi bedroom ɗinsu. Ba zato ba tsammani ta ji ya ɗauke ta a saman kafaɗar shi ya wuce da ita toilet. Wata iriyar kunya ce ta rufe ta, musamman ma lokacin da ya cire rigar jikinta ya yi mata naked. Ba ta san me ke wakana ba, amma ta ji ya kwantar da ita a cikin jacuzzi da sunan wanka. Iziyar ya shiga da ita cikin ƙomin wanka, amma sai da ya gama shafa jikinta da hannuwan shi, ya tattaɓa inda ya kamata ya taɓa, inda ya kamata ya lasa, ya lasa. Hannun shi da sunan yana goga mata sabulu kuma ya ci gaba da aiki. Ga soap ɗin nan nashi, wani irin ƙamshi tamkar turare hakan sabulun yake. Zuba mata idanuwa yana kallon fuskarta, ganin tana ƙoƙarin buɗe idanuwanta ya sa shi yin saurin goga mata sabulu saman idanuwanta. Hakan ya sa ta fasa buɗe idon. Bai son ta raina shi ne shi ya sa ya yi mata hakan. Wani irin ruwa ne mai ɗumi-ɗumi ga daɗi ya yi mata amfani da shi, kamar kar ta fito daga cikin jacuzzin nan haka take dinga ji. Bayan wasu mintuna ne Ejiya ɗin ya ɗauke ta da Serish a saman kafaɗar shi ya ɗaura mata tawul. Zaunar da ita ya a saman front chair ta gaban madubin shi. Saitin kunnen ta ya duko a hankali ya ce, "In shafa miki ne ko za ki iya shafawa da kanki?" Da sauri ta ɗaga mishi kai alamar za ta iya. Ko mance muku alamar eh, domin tambayan ba mu san wanne ta amsa ba. Ok, ya miƙe tare da juyawa ya shige toilet don ma ya samu ya yi wankan shi ma. Tana jin ya rufe ƙofa ta buɗe idanuwanta, sai faman zabga uban murmushi take ita kaɗai. Ba da taɓa tunanin Eziya zai iya kulawa da mace ba irin yadda ma ya mata a yau. Ko jinjira albarka, ba komai ya fi burge ta ba face yadda yake ɗaukar ta a saman kafaɗar shi, daɗi take ji sosai. A jan zuciya ta ɗan sauke tare da kai hannuwa ta ɗauki ɗaya daga cikin body oils ɗinsa ta soma shafawa a jikinta. Bayan ta kammala ta feshe ko ina da turaren shi. Yau ta ɗanɗana turaren babban yaya, za su yi ƙamshi sosai. Miƙewa ta yi daga saman kujera ta nufi gado tana ƙoƙarin ta gyara mishi. Zanin gado ta cire ta musanya da wani sabo, ta ɗauko ta jera pillows ɗin. Tana cikin gyaran nan ta jiyo alamar motsin ƙofa, ta san shi ne zai fito. A hanzarce ta haye saman gado ta zauna tare da jingine bayanta, ta kuma rufe idanuwanta saboda kunyar shi da take ji. Ya gama gane mata jikinta lungu da saƙo, domin dai ya riga da ya kalli komai yanzu kan ido cikin ido. Kuma gashi har taɓawa yake yana wasa da shi. Sako fararen ƙafafuwan shi yayi masu sanye da slippers a saman ƙaramin kafet ɗin da ke bakin ƙofar toilet. Ya cire slippers ɗin, tawul ya ɗaura a saman waist ɗin shi. Slowly ya ɗago da blue eyes ɗin shi yana kallon Serish. Takawa ya zuwa gaban dressing mirror ɗin ya tsaya don ma ya gyara jikin shi. Satar kallon shi Serish ta dinga yi ta wutsiyar idanuwa. Ba ƙaramin kyau ya yi mata ba, ya saki kwantacciyar sumar kanshi ta baya. Natsuwa ta yi tana kallon shi. Ashe Eziyar ya gane tana satar kallon shi. Da gangan ya sanya hannuwan shi a saman ƙugun shi ya warware tawul ɗin Jikin shi. Ai kuwa a ruɗe Siri ta kifa kanta saman filo, jiki na kyarma, duk a tunaninta babu shot a jikin shi. Ƙayataccen murmushi Eziya ɗin ya saki, shi kanshi bai san ya kubce mishi ba. Razanar da ta yi ne ya sa ya so ba shi dariya. Ɗago da kanta ta yi daga jikin filo ɗin don ma ta saci kallon shi. Karab suka haɗa idanuwa da shi. Wani irin kallo ta ga yana yi mata, murmushi ta saki tare da mayar da fuskarta jikin filo ɗin ta rufe. Suna cikin wannan yanayi na shauƙi Husana ta ƙwalla sallama da ƙarfi. Da sauri Siri ta ja bargo ta lulluɓe kanta gaba ɗaya. Wucewa can cikin ɗakin yayi wurin closet ɗin shi, jallabiya ya zura a jikin shi kafin nan ya dawo ya zauna daga gefen gado. Jin an yi shiru ba ba da izinin shiga ba yasa ta ce, "In shigo?" Ta yi tambayar tana leƙa kanta a cikin ɗakin. "Come in." Ya ba ta permission ɗin shiga. A tare da Jihad suka zo ɗakin, tana laɓe a bayan Husana. Dama tun kafin su shigo ta ja kunnen Husana akan kar ta kuskura ta faɗa musu ɗaki. Kar ta kuskura ta faɗa musu ɗaki ba tare da an ba su izinin shiga ba, don mata san halinta, ɗan kai ne da ita. Yanzun nan tana iya tura ƙofa kawai ta shiga, kuma in ta shiga ta kalli abu, to haƙiƙa wannan abun ba zai tsaya iya abin da aka kalla ba, sai ya fita waje. A tsanake suka shigo cikin ɗakin, hannunsu riƙe da na juna. "Yara Fahid, ina kwana? Kun tashi lafiya? Ya mai jiki?" "Alhamdulillah." Bayan ya amsa musu ya miƙe tare da kallon Jihad da a lokacin Husana ta koma bakin gado tana ta kallon Sirri da ke kudundune a cikin bargo kamar mai bacci. "Ki ɗauko mata kayan da za ta sanya a jikinta." "To," ta ambaci hakan tare da juyawa ta nufi ƙofar fita daga ɗaki. Fitowa falo ya yi tare da samun wuri a saman sofa ya zauna. "Rishi, ya jikin? Kin ji sauƙi?" A hankali sai ta ɗan zame bargo da ta lulluɓe fuskarta da shi, kamar wadda ma ta tashi daga bacci haka ta shiga mutsutsuka idanuwanta. Kallon Husana ta yi, da ƙyar ta iya buɗe baki ta ce, "Da sauƙi. Allah baki lafiya Rishi. Jiya fa ko bacci ban yi ba saboda tunaninki." Murmushi kawai sai ta yi ba don ta san cewa ƙarya ne. Ba ƙaramin abu ba ne zai hana Husana yin bacci. Ci gaba da magana Husana ta yi. "Na sha kuka Allah. Umma ta yi ta danne ni akan in kwanta in yi bacci. Na ƙiya, na ce ni dai ba zan iya bacci ba har sai kin samu sauƙi." Ta ƙarasa magana har da ma ɗan kwaɓe fuska. Murmushi sai ta ci gaba da yi tana kallonta. Dawowa ja ta yi hannunta riƙe da rigar da ta ɗauko Maserish. Turkey gown mara nauyi kolo mai maɗaurin igiya daga tsakiya tare da mayafinta ta ɗauro su a saman hannunta. Shigowa falo ta yi da sallama a bakinta. Amsa mata sallama ta yi kafin nan ta wuce bedroom ɗin. A nan ta samu Husana tana shirga mata ƙarya. Da alama ma ba ƙaramin nishaɗi take sanya ta ba. A gaban gado ta tsaya tare da kallon Husana. "Ki sauka ƙasa, Umma na kiran ki, za ku ci abinci ne. An kammala shirin breakfast." Jin haka ya sa Husana ta juya da gudu-gudu ta fita daga bedroom ɗin. Dama wayo Jihad ta yi mata don ta bar ɗakin ko Sirish ma ta samu ta shirya. Ta lura babu kaya a jikinta. "Ya jikin naki, my own sister?" Fuskar ta ɗauke da murmushi ta amsa mata da ƙyar, "I'm feeling better now. Allah ya ƙaro lafiya. Ga wannan, yara Fayin ne ce in kawo miki." Ta yi magana tana miƙa mata kayan. Yunƙurawa ta yi tare da miƙewa daga zaune ta kai hannuwa ta karɓi kaya. Kafin ta sauko daga saman gado ɗaure da tawul ɗinta. "Bari na jira ki a falo." Da sauri sai ta dakatar da ita. "A'a, zan shiga daga cikin ɗaki na sanya kayan. Idan na kammala sai mu fita a tare." Ba ƙaramar wahala take sha ba idan za ta yi magana, kamar ana tsaga bakinta haka take jin raɗaɗi ta kowane ɓangare. Raɗaɗin juya baya Jihad ɗin ta yi tana ƙarewa bedroom ɗin kallo. A can ƙasan zuciyarta kuwa tsabar farin ciki ne saboda ta gano wani abu game da babban yayansu, da alama ya fara faɗawa tarkon Rishi ɗinsu. Ashe da rabon mafarkinta zai zama gaskiya, wato na ganin Siri ta yi ƙatoton ciki ga kuma kwaɗayin son ganin 'ya'yansu da take yi. Lokaci guda kuma yanayinta ya canza, matsananciyar damuwa ya bayyana kan fuskarta. Ba komai yasa ta shiga wannan hali ba face masoyinta da ta tuna. Ta yi babban rashi wanda har ƙarshen rayuwarta ba za ta taɓa manta raɗaɗi na rasa shi da ta yi ba. A duk lokacin da suke waya da shi haka zai adaddabe ta da tambaya wai idan sun yi aure a daren farko me za su yi. Duk in ta tuna wannan tambayar ta Junaid sai murmushi ya bayyana akan fuskarta. Wasu siraran hawaye suka soma saukowa saman cheeks ɗinta. Jihad, na shirya za mu iya tafiya. Jihad, na shirya za mu iya tafiya. Jin muryar Serish ya sa ta yi saurin goge hawayenta sannan ta juya tana kallonta. Ba ƙaramin kyau rigar ta yi mata ba, kamar Wadda za ta je gasar kyau, hannunta na riƙe da wayarta da ta ɗauko. Masha Allah, ta yi magana tare da riƙo hannuwan Siri tana murmushin dole. A tare suka shigo cikin falo, har za su fita ta ɗan dakata tare da juyawa ta kalli Eljiya da ke zaune a saman sofa. Ya jinginar da bayan shi, yayin da ya lumshe idanuwansa tamkar wanda bacci bai ishe shi ba. Sakin hannuwanta Jihad ta yi, "Ina zuwa." Fita daga waje falo Jihad ta yi, tana jiran dawowarta. A hankali ta ƙarasa wurin sofa da yake zaune ta tsaya, cikin sanyin murya ta soma magana. "Ban san da wasu kalmomi zan yi amfani da su wurin yi maka godiya ba, saboda irin kyakkyawar kulawa da ka bani. Thank you so much, ya Rafait." Tunda ta soma magana ya natsu yana sauraron ta, daɗin muryanta yake ji kamar me ba ma kamar da take magana ne ba mai. Yayi maganar ba tare da ya buɗe idanuwansa ba. Juyawa Siri ta yi da sauri ta nufi hanyar fita falo, sai da ya tabbatar ta bar wurin tukunna ya ɗan buɗe idanuwan shi tare da waigawa yana kallon bayanta, har sai da ta fice daga falon. A ɓangaren Hayam da Abara waɗanda tun jiya suka bar Abuja. Abun da ya faru lokacin da suka isa unguwarsu wuraren marece, tun kafin su shiga gidansu suka lura da yadda mutane ke kallon su. Tun daga nan suka sha jinin jikinsu, har nuna su ake yi da hannu ana cewa ga su can su ne 'ya'yanta, sun dawo daga yawon biɗiɗin nasu. Wallahi an yi hasarar rayuwa. Wasu kuma na cewa ai laifin uwar tasu ne da bata ba su tarbiyya ba, ita ta lalata su. Lokacin da suka ƙarasa ƙofar gidansu, a buɗe suka samu gidan. Da sallama suka shiga, sun yi tunanin za a amsa musu, amma sai suka ji shiru. Gidan babu kowa, komai na gidan babu, an kwashe komai, hatta botoci da bokatai babu, har kan famfon su an ɓalle shi. Nan fa hankalinsu ya mugun tashi. Tun a tsakiya gida Abara ta saki turoli ɗin hannunta, da gudun gaske suka shiga cikin ɗakunan suna ƙwalawa momin su kira. "Mami, mami!" Gabansu ne ya faɗi ganin ɗakin mamin su babu komai wayam, hatta katifar. Yanke shawaran zuwa makwabtansu suka yi don su tambayi ina mamansu ta je. Suna zuwa zauren gidan suka fara jiyo hayaniyar mutane, kasa kunne suka yi suna sauraron surutun mutane da suke yi masu dandazo a ƙofar gida. "Kuna ina la'anannu waɗanda ba su san ciwon kansu ba, ku fito mu ci ubanku, in ba haka ba mu ƙona gidan da fetur. Kun tafi kun bar mu da bala'i a cikin unguwa, yau sai mun fanshe haushinmu a kanku. Jininku ya halasta." Jin wannan ya sa tsoro ya kama su, da gudu suka koma cikin gida. A ɗaki suka datse ƙofa, hankalinsu ya mugun tashi. Sun rasa gane zunubin da suka aikata har ma mutane ke neman bugunsu. Suna cikin wannan hali ne suka ji an yi musu sallama. Muryar limamin unguwarsu ce. Ƙin fitowa suka yi har sai da ma suka ji ya ce, "Kada ku ji tsoron komai, ku fito, ina son magana da ku ne. Na ba mutanen unguwar haƙuri sun tafi." Jin wannan magana yasa suka buɗe ƙofar ɗakin suka fito. Bayan Allah kowace jikinta sai kirma yake, hawaye sharkaf akan fuskokinsu. Nasiha ya yi musu sosai, a ƙarshe ya sanar da su laifin da suka aikata wanda ya sa mutanen unguwa ke neman kashe su. Abun da ya faru bayan tafiyar Abara, ta bar momin su ita kaɗai kwance tana jinya, ta kwana ta yi ni cikin mawuyacin hali. A lokacin ne makwabciyar ta Tsigai wadda suke zuwa yin gulma a kuma gidanta ne aka kulle Amal. Ta shigo ta same ta a wannan hali, da ƙyar ma ta samu ta taimaka mata. A lokacin tana ta sababi tana faɗin ina ma amfanin haihuwar yara irin nata. Uwarsu ba lafiya, sun haura ƙafa sun tafi gantali. A washe gari Tsigai ta yi tafiya, tafiya ta kama ta, dama ba ta cika zama ba. Ta ba yaranta umarni su rinƙa leƙa momi suna kai mata abinci. Ai tun ranar farko da suka tarar da ita a cikin ƙazanta ba sake komawa ba, sai ma wayarta da suka sace don ma rashin tsoron Allah. Sauran mutanen unguwar babu wanda ya san da mara lafiya a cikin gidan, kowa ya zo gidan nasu ya yi sallama ba amsa mishi ba, sai ya yi tunanin cewa ma babu mutum a gida. Ba su tashi sanin abin da ke faruwa ba har sai da azababben wari ya ishi mutanen unguwa kamar abun nan na kwai, rubabben kwai. Aka rasa daga ina wannan warin ke fitowa, mutane suka kasa samun natsuwa, musamman ma makwabtan kusa. A ƙarshe ne aka tsananta bincike aka gano cewa wannan warin a gidansu ne. Matasan unguwa suka shiga cikin gidan suna bincikawa har suka samu gawar mami ta ruɓe, naman jikinta ya zagonye, tsutsotsi duk sun bi sun mamaye jikinta suna ci, wa iyazu billah. Lokacin da sayan suka ji wannan mummunan labarin a wurin limamin nan, ai a nan take Abara ta sume. Hayam kuwa har kusan zuciyarta ya kusa zaucewa. Sun yi dana sanin rayuwarsu fiye da tunanin mai tunani. Sun tsani kansu, sun muzanta kansu, sun muzanta kansu a idon jama'a, sun tozartar da rayuwarsu a idon duniya. A ranar ba su kwana a cikin gidansu ba.
Saboda mutanen da ke dakon su, Malam Liman ya tafi da su gidan shi kafin nan komai ya lafa. A lokacin da ƙyar da aka samu wasu bayan Allah da taimakon limamin nan suka kawar da gawarta, an yi mata jana'iza kenan da sati guda. Wannan makwabciyar tasu tsigai ta sanya matasa suka kwashe mata kayan gidan kaf, saboda tana bin momi bashin kuɗi kafin ta mutu. Dama kuma a wurinta suke cin bashi in za su je wurin boka. Dama an ce gani ga wani ya ishi wani jin tsoron Allah. Ya Allah, ka kare mu daga aikata aikin da na sani. A ɓangaren Ishak kuwa, anti babba ta adaddabe shi da kira da nambobin mutane, ba ta gajiya da aron waya tana yi masa magiya akan ya taimaki rayuwarta. Abin da ya sa Ishak bai mayar da hankali akan ta ba shine ta saba yi mishi ƙarya ba ma kamar tana son ta samu kuɗi. Waɗannan dalilai ne ya sa ma bai ɗauki maganar ta serious ba. A ƙarshe ma da ta ishe shi da kira, sai ya cire SIM ɗin wayar gaba ɗaya ya ajiye shi, ya musanya da wani sabo. Ɗaya daga cikin illar yin ƙarya kenan, gashi ta ja makanta. Gaba ɗaya yanzu hankalin shi na akan Hajjaju, domin kuwa ta amince za ta aure shi. Soyayyar su ta yi ƙarfi har ma sun fara zancen yin aure, domin kun san Hajjaju akwai kayan alatu. Wuraren ƙarfe 12:30 na rana, Amrish tana ta faman zariya a cikin babban falon gida. Ranta a matuƙar ɓace, ta cika tamkar za ta fashe. Tun da safe ta ƙwallafa rai akan za su fita a siya mata waya, amma momi ta saba mata alkawarinta. Daga shiga ɗaki ta shirya ta fito bata ganta ba. Ashe ta bar gidan cikin motarta. Sai da ta bari ma ta ɗauki wayan lace, ta sha uban makeup tukunna ta yi mata tsiya. Ta sha kuka ta gaji, fuskarta duk ta yi jaga-jaga da hawaye. Ta yi kuka har ta gaji, a ƙarshe ne ta yanke shawarar za ta nemo wayarta. Yau sai ta bincika ko ina na gidan har sai Allah ya sa ta gano wayarta. Sama ta fara hawa, a buɗe ta samu ƙofar ɗakin mominta. Shiga ciki ta yi tana ƙarewa ɗakin kallo, tunani ta shiga yi ko ta ina za ta ƙara neman wayar. Bedroom ɗinta ya haɗu iya haɗuwa. Katafaren gado ne, side by side ɗin shi kuma drawer ce. A kwance faskekiyar wardrobe, ga tankamemin dressing mirror da sauransu. Hannu ta saka ta cire kallabinta ta ɗaura shi a ƙugunta. Drawer chest ɗin ta fara bubbuɗewa tana neman wayarta, sai da ta duba ko ina duk ta bi ta hargitsa kaya bata ga wayarta ba. Tuni ta haɗa gumi, sai zufa ke tsatsafowa akan fuskarta. Tsayawa ta yi riƙe da ƙugu tana faɗin, "Wallahi ba zan haƙura ba. Duk inda kika ɓoye min wayata yau sai na gano abuna. Ai ba ita ta siya min wayar ba. Ya Harun ne ya siya min. Don haka dole a fiddo min wayata in dai ana son zaman lafiya." Ta ƙarasa magana tare da jan dogon tsaki ta nufi hanyar fita daga ɗaki. Tana ƙoƙarin riƙe handle ɗin ƙofa ta ɗan dakata yayin da walwalar ƙwaƙwalwarta ke tariyo mata wani abu, kamar ta so ta ga waya a saman gadon mominsu. A waske ta juyo tare da wurga idanuwanta kan wayar da take ajiye a saman filo. Da farko ta yi tunanin wayar ta ce saboda iPhone ce, amma lokacin da ta ƙarasa gaban gado ta ɗauki wayar, sai ta ga ba wayar ta bace. Cike da mamaki ta ce, "Ko dai momi ce ta siya mun sabuwar waya don ma ta yi surprising ɗina?" Jujjuya wayar ta shiga a hannunta, a kashe wayar take. Wuri ta samu gefen gado ta zauna, ranta ne ya bata cewa ta kunna wayar ta gani. Danna power ɗin ta yi, nan take screen ɗin wayar ya kawo haske. Zama Amri ta yi tana jiran wayar ta kammala buɗewa. Rumtse idanuwanta ta ɗanyi kafin nan wayar ta buɗe. A hankali Amrish ta buɗe idanuwanta kan screen ɗin wayar, ƙura idanuwa ta tana kallon hoton wallpaper ɗin. Abun ya yi mugun ɗaure mata kai. Cike da mamaki ta ce, "Wai ke? Kai? Wannan ai hoton yayan Serish ne, Junaid Romeo, wanda ke kawo ta makaranta. Ya aka yi wayar shi ta zo hannun momin mu?" Miƙewa tsaye ta yi tana ƙare hoton kallo. Fuskan nan ɗauke da wannan kyakkyawan murmushin nashi. Ta ma rasa ina za ta dosa. Wani tunani ne za ta yi? Ƙwaƙwalwarta ta cunkushe. Ita dai a iya saninta ba sa da alaƙa da Serish. Amma kuma ga wayar yayan Serish ɗin a gidansu. Me ya kawo ta? Ta yi takaicin ganin wayar da face security, dole sai da fuskar mamallakin wayar ne sannan za a iya buɗe wayar. Fitowa Amrish ta yi daga cikin ɗakin momin su, hannunta riƙe da wayar Junaid. Saukowa downstairs ta yi, a tsanake take taka staircase ɗin, zuciyarta cike fal da mamaki. Zurfin tunani ta shiga yi, ba komai ya faɗo mata a ranta ba face kalmar nan da momin ta ke faɗi lokacin da ta yi mata laɓe a ƙofar ɗakinta, wato a kashe shi, a kashe, a kashe shi kawai, a kashe shi kawai, ko kuma a ƙwaƙule mishi idanuwan shi. Tabbas kuwa ta fara zargin wani abu dangane da mominta. Akwai alamar tambaya akan mahaifiyanta, alamar tambayar ma babba kuwa.
Gabanta ne ya faɗi lokacin da ta tuna da agogon diamond ɗin da tsinta a tsakiyar falonsu. Nan take ta gane cewa iri ɗaya ce da agogon hannun Junaid da ta gani a hoton fuskar wayar shi. In har ma kuwa haka ne, kenan dole abu biyu ne zai kasance. Rike ƙugunta ta yi da hannuwanta ɗaya, tana ci gaba da zurfafa tunaninta. Ko dai su Momi sun yi kidnapping ɗin shi ne, shi yasa ma suka shigo da agogon shi da wayar shi a cikin gidan nan, ko kuma sun shigo da yayan sayar a cikin gidanmu daren jiya. Dama kuma ta jiyo darar motoci a gidan, daga baya kuma ta ji shigowar mutane a falonsu, duk da bata samu damar ganin me ke wakana ba. To, ko ma menene dai, ni dai kun ji na fara shiga yanayi na masu azumi. Saboda haka yanayin mai azumi ya bani damar na fara fita cikin yanayin da ya kamata a ce ina zaune a ciki. Shi yasa zan ce muku mu haɗu a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Na ga wani wurin ma bana faɗa daidai. Ina ta kwaɓowa ne kawai. To kamun a kwakwaɓa abubuwa su kwaɓe da yawa, gwara ma kawai mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Kada ku manta fa ku dinga danna min liking, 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 liking akan labarin nan. In kuna danna min liking, to zai ƙara haɓaka, zai ƙara shiga. Ba ma wannan labarin ba, kowanne ma ku danna subscribe a tashata na Sadiq Namiji One.